Masarautar Daura ta shafe sama da shekaru 2,300 tana gudanar da mulki. Abuddar shi ne sarkin Daura na farko, kuma bayansa sai da mata 17 suka mulki wannan masarauta. Mulkin mata a Daura ya ƙare ne bayan da Abu Yazid ya bayyana, wato cikin mulkin Daura Mashawata. Daga nan kuma Haɓe suka ci gaba da mulkin Daura har zuwa ƙarni na 19, wato 19th century. Lokacin da aka yi jihadin Shehu Usman ɗan Fodiyo, wanda ya kawo mulkin Fulani. Fulani sun shekara 100 suna mulkin Daura kafin zuwan Turawan Yamma a shekara ta 1906.
A nan ya yi nashi mulkin, ko kuma nan ne fadarsa, wanda yake dukan wasu abubuwa a yadda suke yi ko kuma suke gudanar da harkokinsu na mulki. Hatta hukunci, yana yanke hukunci a wannan fada, wanda yake in aka lura daga bayana akwai ƙofofi guda biyu, wanda yake ƙofa ta nan in aka kawo mai laifi, to akwai ƙofar da bayan an gama yanke hukunci, akwai ƙofar da aka fita da shi, to wannan mutum an tabbatar da cewa kawai is no more, ya gama. Fitar da za a yi da shi kawai makasa za a kai shi, a je a kai shi. Ƙofar ɗaya ce in aka fitar da shi, to an yi kyautata zaton cewa wannan ya samu sassabci, ko kuma an yanke mai hukunci mai sauƙi, an mai sulhu, an mai afuwa. Nan gefe akwai wata sarƙa wadda idan aka kawo mai laifi, kafin a gabatar mai da ainihin hukunci, to a ita ake ɗaure shi har lokacin da za a yanke mai hukunci. In aka zo sarki ya fito, za a kunce shi, a gurfanar da shi gaban mai martaba, a yanke hukunci, abin da hukunci ya kama a mai, a mai. So wannan tana ɗaya daga cikin wurare inda yake tsohon wuri wanda ya muke amfani da shi wajen tarihi dangane da kan mulkin Fulani. Don Daura ta sami mulki kashi uku, ɓangare uku. Akwai na farko mulkin mata na zuriyar Abduddar su 17. Bayan wannan aka zo zuriyar Abu Yazid wanda ake cewa Bayajidda, su ma suna cikin mulki. Aka zo aka samu wani akasi inda aka samu jihadi da Shehu Usman Dan Fodiyo, wanda Fulani su ma suka shigo, suka zo suka kori ainihin iyalan Abu Yazid, suka ci gaba da shugabanci ko kuma mulki a nan Daura. Daga ƙarshe zuwan Turawa aka sake tumɓuke mulkin Fulani, aka maido ainihin masu wurin na ainihin na iyaye da kakanni a Haɓe, suka ci gaba da shugabanci har abin da ya kawo iyaka yau.
Fulani sai suka yi ƙaura suka nufi gabas. Turawa kuma sai suka shawarci Sarkin Katsina Dikko akan yadda za a yi da Daura. Sarki Dikko ya ba su shawarar cewa su dawo da mutanen asali, wato Haɓe, a wannan shekara ta 1906. Sarki Dikko ya ce, "Ku ɗauko jikansu Sarki Musa daga Zango, ku dawo da shi Daura, ku haɗa masa Zango da Ɓaure a ƙarƙashin mulkin Daura."
Ita wannan ƙofa asalinta tun zamanin Sarki Musa, wato uban Abdulrahman, Sarki Abdulrahman, wato shi ne ya taho, tun da ya taho daga Zango, kusan shekara 100 yanzu da wajen takwas ma kenan za a ce, ya taho daga Zango, ita wannan ƙofar ita ce ya biyo. Ita ce ya biyo zuwa cikin, zuwa nan ya karɓi mulki daga hannun Fulani. Ya karɓi mulki na Haɓe nasu na gargajiya, ya dawo gida, ya dawo hannunsu. To wannan ƙofa ita ce muhimmiya, kuma bayan wannan ana kiranta ƙofar baƙi.
Kuma jama'a suna kiranta Ƙofar Kudu. Kaji kuma yanzu an sa mata ita ce Ƙofar Sarki Musa, saboda shi Sarki Musa wanda ta nan ya biyo ya zo ya shiga fada. Wato dalili ita dai ƙofar wannan, wato na farko dai tun daga zamanin lokacin da aka buɗe wannan ƙofa, wato an daɗe, ita tana ɗaya daga cikin tsofaffin ƙofofi, tunda tun zamanin Daurama aka buɗe wannan ƙofa, lokacin da aka ƙara girman gari. Da bakin yadi ne garin yake, zuwa ya tafi zuwa Mayanka. Aka ƙara girman, aka ƙara wannan ƙofar, aka ƙara ƙofar gabas, aka ƙara faɗinta, aka ƙara ƙofar arewa. Amma sauran ƙofar yamma ita daman tana nan a yadda take. To dalilin da yasa ta yi suna, saboda da duk lokacin wanda zai zo daga wani wuri ta wannan ƙofar zai biyo. Shi yasa ta yi wannan suna, ta zama Ƙofar Baƙi. Kuma Ƙofar Kudu da ake kiranta saboda tana kallon kudu. Kuma Ƙofar Sarki Musa da aka samu ta saboda Sarki Musa ta nan ya biyo ya zo ya samu gadon kakannin shi. Kusan a sarakuna a lokacin nan har da mata, akwai sarakuna na mata guda takwas, akwai kuma na maza guda 60 har na yanzu wanda suka yi sarauta nan Daura ba. Ainihin daga dai wanda muka na fi sani dai daga kakana zamanin Sarki Musa da ya kawo shi nan Daura. To bayan shi kuma da ya rasu sai aka naɗa babana. To bayan shi ne kuma sai ni Bashar ya naɗa ni shekara ta 2000 da ta wuce. Wato ita tasirin ƙofofi, wato a zamanin da, wato akwai halaye da ake ciki na zamanin yaƙi. Bayan yaƙi kuma akwai irin waɗannan mutane masu zawa 'yan warce mutane, suna tafiya da su, suna zuwa suna sayarwa. To dalilin da sa aka yi ƙofofin wannan, saboda in waɗansu za su zo ko da da daddare ne za su yo shiga 'yan samame, sai a rufe ƙofa.
Wannan ƙofa wanda ya ta Wamban Daura, Wamban Daura shine Muhammadu Bashar, sarkin Daura. Wannan ƙofa sanda aka yi ta da sare ne ake bi, mutum ɗaya ke bi a ƙasa, mota ba ta bi. An yi ta a 1959, 1959 sanda aka yi makaranta nan sakandare a nan. Shine da aka yi ta sakandare ga ta nan kudu, ita ce FGC. To sannan he Muhammadu Bashar ya buɗe wannan ƙofa, aka yi ta a wannan 1959 aka yi ta wannan ƙofa. Ita ce da aka yi ta kuma tana nan ana binta, amma ba naɗa ba sarkin ƙofa ba. Sai da wannan sarki Umar Faruku aka naɗa shi. An naɗa shi 2006. To da aka naɗa shi, shine 2011 aka gina wannan ƙofa. Da aka gina ta 2011, sannan sai mata gini na zamani, dukansu guda huɗu. Aka yi musu gini na zamani, aka rushe wancan na da. Saboda haka a wannan lokacin shine aka naɗa ni sarkin ƙofar Muhammadu Bashar. Dalilin da ya sa aka yi ta, da ba ƙofa ba ce ba wadda motoci za su iya bi, sai dai ɗan ƙasa mutum ya bi. Wannan makaranta da aka yi ta ga ta nan kudu, wannan federal government, a da ƙaramar makaranta ce, sakandare, ita ce ya sa aka gyara wannan ƙofar aka yi ta. Ana wucewa haka nan da motoci. To kuma hawan wannan sarkin shi ne ginin zamani, aka sanya lainan kwalta aka gyara ta daidai da zamani. 2011 aka yi ta, gyara ta. Amma da can an yi ta 1959 aka gina ta. Shi ne Wamban Daura gina ta. Babu wani wanda aka taɓa gina sarkin ƙofa Muhammadu Bashar sai ni. Ni ma abin da ya sa retirement ne, mun taho tun daga Zangon Daura wajen kakanni, bayi na kakanni waɗanda suke daga wannan he wannan, daga wannan he wannan. To duk wanda ya aikin gwamnati ya yi retirement, duk irin ɗagawar da ka yi a aikin gwamnati, tun daga permanent secretary zuwa senior service, abin ko ka samu mukami sama da gwamna, in dai kai Bayi ne a can sarakunan da, to duk ɗaga da kai sai sun janyo ka wurinsu. Domin kowane irin sarki a cikin bayin yakan janyo mai irin wannan aikin. Idan mai irin wannan aikin ya zo, shi zai sabkas, shi zai masu komai. Kowane irin ma'aikaci akwai shi retirement wanda ya ritaya. Sarkin ƙofa na da, wato yakan rufe ta ƙarfe 7, ba zai buɗe ta ba sai ya san mutum. Kuma ko da rana duk wanda zai shigo, ko da yana yin wani aiki, ko da yana yin wata sana'a ta hannu, to yakan fahimta da wannan ƙofar. Idan wata illa za ta shigo garin, yakan yi maza ya maida ta. Idan kuma ya ga ta fi ƙarfin shi, yakan yi maza ya sanar da hukumar garin cewar ga wani abu fa zai shigo garin wanda ni ban na iya maida shi. Su kuma hukuma ta yi ƙoƙari ta fitar da wannan abu. Idan kuma wani abu ne na alheri, sai ya buɗe sai ya shigo sosai. Wato saboda ci gaban zamani, da mutanen garin kowane gari in ka je kowa ya san kowa. To saboda yanzu an samu ci gaba a kowane gari, za ka samu mutane garin ya fafaɗa, gine-gine ya wuce bakin area ganuwa inda hukuma za ta yi ƙyaure ta rufe, har wani in zai shigo sai da saninta. Sai ka samu gari ya kai kilomita 5 zuwa 6 garin sarakuna. To wannan abu da wuya a mishi ƙyaure, sai dai ma'aikatan gwamnati wanda suke kula da abin da ke shiga da abin da ke fita su fahimta cewa wannan mai kyau ne, cewa wannan gahi ga yadda yake. Duka wannan ƙofofin wanda suke, duk inda ƙofar wannan take kan ganuwa ce. To yanzu ya zama na bayan ganuwar ya fi garin na gargajiya yawa, yawan jama'a. Saboda za ka samu garin ya daɗe, ya shekaru da yawa. Abin da ya sa wato abubuwan ko da an ja mutanen da a yi wannan abun mutum ba zai yi ba, saboda sana'o'i na da kowa idan ɗan ya tayi yakan tafi harkoki na zamani, technical da ɓangaren tsarin mulki. Shi yasa in ka kira yaronka ka nuna mai wani abu na gargajiya ba zai iya yi ba, sai ga wannan abun shi ba zai iya yi ba, tunda yanzu baka san tugurma ba da karamnu duk ba za ka san su ba, saboda wani abu ne na da wanda ake yin su.
Ita wannan ƙofa mu tun kafin Allah ya sa a haife mu wannan ƙofa take. Saboda tarihin wannan ƙofar, dan mun nemi shawarwari gurin iyayenmu, gurin kakanninmu, sun ba mu bayani. Amma bayanin da suka ba mu tun zamanin can baya, tun kafin mu mu zo duniya. Wato wannan ƙofa ita ce wadda masu kawo mana farmaki kamar hari haka suke biyowa nan suna kai mana hari. To kuma a lokacin Allah ji kan sarakunan wa'ancan na baya, su suka sa suka yi wannan ƙofofi, aka yi kakanmu shine Isuhu Mamman, wanda daga can fada ɗin aka naɗo shi, aka zo aka mai wannan sarauta ta nan ƙofar arewa, wadda take da suna yanzu ƙofar Magaji Umaru. To da aka naɗo shi, in duk lokacin da suka zo in dare ya yi, akwai lokacin da akwai can can baya da daɗewa suna buga wani tambura. In an buga tambura to sai a rufe ƙofa. In an buga tambura, wannan alama buga tambura wato za a rufe ƙofofi ne ko ina. To a lokacin su kakanninmu, lokacin kakanmu sai ya zo ya rufe wannan ƙofa. Sannan da ƙofa gare ta, in aka rufe ba wanda ya isa ya shiga sai in Allah ya kai mu safiya. To a lokacin ne hallo ake buɗe ƙofar wannan. Aka rushe wancan tsohon ba, aka yi sabo. Shi wannan mai martaba namu Umar Faruk Umar, Allah saka mai da alkhairi, shine ya kawo mana ma duk game da cin gaban wannan tamu ta Daura. Eh, kamata yayi saboda Allah mu riƙe gargajiya, duk abin da muka sani na da mu ci gaba da yin shi. Shine kawai kiran da zan yi kawa mutanenmu saboda Allah.
Taitaccen tarihinta na farko dai, na san ginin ƙasa ce farko. Kuma shi kakana wanda ya riƙe wannan wuri, ban gani ba lokacin, amma ana cewa rufe ta ake yan dare ya yi, saboda illar ko namun daji ko mayaƙa. Abin da ya kawo har lokacin Lokacin da aka bari. Ni kan na ga dai ƙyawaren a jingine, ban san Masar da ake rufewar, amma ƙyawaren na gansu da ido na.
To kamar yadda kuke gani, wannan shine ƙyaure na tama, ma'ana shine ƙyauren da nake bayanin cewar shine ƙyaure tun na zamanin wancan na jikin ƙyauren ƙofar, wanda yanzu aka canza aka yi na zamani irin na wannan zamanin, suka kwaikwaya komi da komi irin shi suka yi yanzu. Wannan ƙyauren kenan shine ƙyauren tama. To jama'a masu kallon mu, kamar yadda kuke gani wannan gini, yadda na muku bayani, wannan gini shine gini na asali na da can sama da shekara 1000. Abin da ya sa wannan gini yake da ƙarko, ya yi ƙarfi har zuwa wannan lokacin, shine yanayin mutanen da suka yi ginin ya bambanta da mutanen yanzu. Ala haƙiƙa sun yi haɗe-haɗe irin nasu na mutane wancan, kuma da kafi da suke wa bango a lokacin gini ba ɗaya ba ne da ginin yanzu. Kaga ginin da in ka lura da shi ko tsaga babu, amma kuma ka ɗauki shekarun da ya yi, kaga alamu na cewar akwai bambanci da ginin na wancan zamanin da na wannan zamanin, ba ɗaya ba ne ba, saboda ire-iren haɗe-haɗen da suke na ginin su suka sani a wancan lokacin. Kaga yanayin ginin da babu tsaga ko in ka duba alamu a jikin shi. To kamar yadda nake nuna muku wannan wuri da kuka ganna ɓoye a wurin nan, ina muku kwatamci ne da irin lokacin zamanin yaƙi, inda mayaƙanmu sukan ɓoye su yi fesin ɗin abokan gaba. To wannan wuri ya ƙunshi wurin ɓoyo ne kawai na zamanin yaƙi. Kamar wannan abin da kuka ga na ɗaga shine abin da ake cewa tsaiwa. A wannan zamanin akan kira shi labule ko asaberi. Kamar yadda kuke gani ina nuna muku wannan rami, irin abubuwan da suke cikin wannan ƙofa ke, irin abubuwan al'ajabi ne wanda suke cikin wannan ƙofa kenan. Wannan ramin wata macijiya ne, gaba yadda muka samu tarihi daga iyayenmu kuma da tarihin wannan ƙofa asalinta. Wannan ramin macijiya, wannan macijiya lokacin bani manta kakana ta bani labarin cewar wannan ramin lokacin macijiyar tana fitowa, lokacin suna zaune a nan yankin kenan, lokacin jama'a ba su yi yawa ba. Takan fito har ta fita ta gabansu ta wuce ta je inda za ta je ta dawo ta shiga. To ala hakika da yanayi ya canza, ka san yanayin rayuwa wannan zamanin. To tun daga lokacin gaskiya su ma suka daina ganin ta har a wannan lokacin. Amma a wannan zamanin kuma ni a lokacin ni da aka naɗa ni a matsayin sarkin ƙofa, bayan an naɗa ni daga irin cikin kankamba irin ta mutanen zamani, na zo na ɗauki kankare na kwaɓa na rufe wannan rami da kuke gani. To da na rufe shi, a yayin da na rufe shi, washe gari da safe sai na zo na iske wani dibi kabrin kankare na siminti. Aka na zo na iske shi a gindin ƙofar a aje. Sai ban yi nauyin baki ba, sai na je na samu babanmu a lokacin nake bashi labari, kanan babanmu kenan. Sai ce, yo kai wasa ka irin wannan wurin, da Allah ma ya taimake ka, bai kamata a ce ka rufe musu wurin ba, saboda baka san abin da yake ciki ba, kuma kankan ba ce kai da lokacin da zaka rufe sai ka zo ka mana bayani. To a lokacin, tun daga lokacin ala hakika ba sake kula rufe wannan ramin ba. Ala hakika shi wannan maciji da kake magana ba irin macijin kusugu ba ne ba, saboda shi irin macijin kusugu daban yake, saboda shi wannan zuwan bai da shi ya sare shi da kanshi. Shi kuma wannan maciji ne wanda su ma kansu iyayenmu da kakanninmu tarihi ne suka zo suka iske a wurin, kuma suka ƙi taɓa shi saboda sanin mahimmancin macijin. Ba irin maciji ne na kusugu ba, shi maciji ne standard maciji dai, amma ba irin maciji ne yanzu ba. Su ma dai iske shi suka yi, kuma har ya zuwa yanzu ba za mu ce yana nan ba, za mu ce bai nan ba, saboda yakan in maciji ya kasan maciji in ya tsufa yakan zama iska, kuma akwai iskan da yawa a cikin nan, muna ganin abubuwa kala-kala wanda ba za ka ɗaga ka ce wani abu ne ba a ciki. Kamar a munan masarautar Daura, alhamdulillah, diya sarkinmu mu alhamdulillah gaskiya sarki ya na ƙoƙari akan tarihi, saboda hawan shi wannan shekara 8 zuwa yanzu ya ƙawata mana tarihi na Daura sosai yadda baka tsammani. Ala hakika da Allah ya sa shi ne ya mulki baya zuwa yanzu, babu gidan tarihin da zai mutu. Mun tabbata ko ganuwa ba za ta ɓace ba. To yanzu in yanzu yanzu nan ka je ka ce mai ƙofa ta samu matsala, yanzu gobe gobe nan za a zo a gyara ta, zai ce ka je a bincika ko me a gyara shi. To haka ƙwaya za a yi wurin tarihi ya samu matsala a zamanin wannan sarkin? To shi tarihi wani abu ne wanda yakan kasance jama'a yana kawo wa gari ci gaba. Kaga yanzu mu a ala hakika tarihi a Daura mun samu ɗaukaka saboda an san mu ta fanni daban-daban, kamar fannin tarihi. Kaga ko wannan tarihin namu na Daura ya isa ƙasashen duniya sun san mu, amma kaga local government ce ba step ba, amma saboda tarihi an san mu. Kaga kuwa ina ba da shawarar cewa ɗauki tarihi da muhimmanci, saboda yana Ɗaya daga cikin abin da ya kamata a ce yana inganta ƙasa, yana inganta gari ta ɓangare na kenan na tarihi. Ina baka wannan shine shawara ta akan wannan.
Wannan amana da soyayya da Sarkin Katsina ya nuna ga masarautar Daura ta ɗore har zuwa yau. Akwai alaƙa ta mutunta juna a tsakanin waɗannan masarautu biyu. A can ba lokacin da za a yi larduna, sai da Sarki Dikko ya sake neman alfarma a gurin Sarkin Daura Abdulrahman na cewa suna neman alfarmar Daura ta tafi ta haɗe da Katsina su haɗa ƙarfi domin su samu lardi. Hakan kuwa aka yi, domin kuwa shi Sarkin Daura ya dubi wannan alaƙa ta mutunci ya kuma amince da wannan buƙata. Shi ne asalin haɗuwar Katsina da Daura a matsayin lardi ɗaya. Wannan jaddadar aminci na haɗewa da Katsina na zamanin Sarki Abdulrahman shi ne dalilin da ya sa masarautar Daura ta sanya wa ƙofar yamma sunan Sarki Abdulrahman, domin nuni da cewa shi ne sarki da ya yi sanadin haɗewarsu da Katsina. Masarautar Daura, kamar yadda ya zo a tarihi, ita ce ta haifi masarautu 14 na ƙasar Hausa, wato Hausa bakwai da ƙanne bakwai. Lissafin 'ya'yan Bawo da garuruwan da aka tura kowannensu su ne kuma Hausa bakwai. Na ɗaya akwai Bagauda a Kano, Gunguma Zaria, Gazori Daura, Kumayo Katsina, Duma Gobir, Zamnagari wato Ɗan Magaram Biram, sai kuma Kogo ya tafi Rano. Lissafin garuruwan da 'ya'yan Karabgari waɗanda aka fi sani da ƙanne bakwai su ne Zamfara, Nufe, Gwari, Ilori, Kebbi, Yawuri da kuma Kwararrafa.
Mu al'adar mu kenan ta nan ita ce famunan ƙofa. Maimakon da asara, to mu ba asarawa. Saboda haɓe da suke mulki su ba haka tsarinsu yake ba. Amma akasari wasu biranen suna fasa, sai kaga sai zo fasa da ƙofa ko daga baya ko daga gaba. To amma mu wannan ita ce main ƙofa wadda duk sarkin da za a naɗo wajibi ne a bi ta nan da shi, maimakon waccan main gate ɗin. To shine sai abu nan da shi. Wannan suna da ta samo tun fil azali yake, ba a taɓa fasa wata ƙofa ba sai dai wannan ƙofar bai ɗin dole ta nan ne. Kaga Musa ta nan ya bi, Audu ta nan ya bi, Bashar ta nan ya bi, Faruku Allah da yake kai yanzu ta nan ya bi. Saboda haka wanda ma za a naɗa nan gaba to ta fannan zai bi, kar ka yi zato zai bi ta wani wuri. Wannan ƙofa aƙalla sama da shekara 100 da wani abu, ta fi 200 da wani abu ma wannan ƙofar da kake ji ana kiranta ƙofar bai ɗin. Duk sarkin da za a naɗa dole a shiga ta nan za a shiga da shi, don ba a shiga da shi ta main ƙofa. Usulin samo sunanta ƙofar bai, wato shi bai ɗin ainihin irin bayi ne irin na da da ake cewa ƙofar bai, wanda kamar za a kafa shi shine mai kula da ita. To da aka tashi sai aka sa ƙofar bai ɗin, bai ɗin sarauta ce.